Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimurin sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu na yau za ku ji labarai guda tara da ke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yau 13 ga watan Agusta na 2025. Farawa da bismillah, a labari na farko. Robert Lewandowski ya buɗe ƙofar komawa ƙasar Saudiyya. Lewandowski ya buɗe ƙofar ne ga barin Barcelona bayan ya samu wani maɗuɗan tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ke buga ƙwallo a Saudiyya, inda aka turo wa Lewandowski da Barcelona tayin euro miliyan 100, kamar yadda jaridar El Nacional ta rawaito. A labari na biyu, taron Financial Fair Play yana ƙara haɓaka, inda a Laraban nan za a yi taron gaggawa na hukumar Financial Fair Play ta Barcelona, inda za a tabbatar da ba da tabbacin euro miliyan 7 don rufe sassan kulob-kulob na Barcelona, musamman ƙwallon kwando. Wasu ba su son amincewa da wannan tsarin saboda wannan shekarar zaɓe ce, haɗarin siyasa ya fi yawa idan aka yi la'akari da kuɗin da za a fitar, kamar yadda jaridar Rakwan ta rawaito. A labari na uku, Laporta ya shirya ceton rijistar 'yan wasan Barcelona, inda Barca ta tabbatar da cewa Joan Laporta ya shirya bayar da tabbacin kuɗi a ƙashin kansa daga cikin aljihunsa idan ana buƙata don bin ka'idar 1 is to 1, wato na Financial Fair Play, kamar yadda aka yi da Kounde a baya, domin yin rijistar 'yan wasa irin su Garcia, Rashford, Szczesny, sai kuma 'yan wasa matasa wanda suka hada da Gerard Martin, Marc Bernal, Roony Bardghji, waɗanda a yanzu ɗaukar yi musu rijista ba a ɗauke shi da gaggawa ba, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na huɗu, rikicin wasan Miami na Villarreal da Barca. Real Madrid dai, kamar yadda aka sani, ta fito fili ta ƙi yarda da wasan Villarreal da Barcelona a Miami a matsayinta na babbar alkali na La Liga. Barca, Villarreal da La Liga da hukumar ƙwallon ƙafa ta Spain sun amince da wannan batu. Yanzu haka dai FIFA da UEFA ke da hukuncin ƙarshe, inda Gianni Infantino zai yanke shawara a bisa article na ko kuma sashi na 63 na paragraph na 4 na dokokin FIFA domin ganin ya dace a amince da wannan abu ko ba a amince ba, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na biyar, Marc Casado ya ce ba inda za shi, inda ya yi tsayuwar gwamin jaki a Barcelona. Inda Casado ya ce bai da niyyar barin Barcelona a yanzu, burinsa kawai shine ya ga yayi nasara a kulob ɗin. Ɗan wasan wanda yake a Barca tun shekarar 2016 ya kasance a La Masia. Manyan ƙungiyoyi na neman sa, amma ya ce ba zai yi wani motsi ba sai idan lokaci ya yi, kuma zai yi hakan ne kawai idan bai samu dama ba, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na shida, Barcelona za ta rantsar da kayanta na uku. Barca za ta kaddamar da sabon kayan wasa na uku, wato Sad Kid, na kakar wasa ta 2025 ta 2026 a ranar Talata, inda Barcelona take sa ran yin hakan a 19 ga watan Agusta, kamar yadda Memorabilia 1899 suka rawaito. A labari na bakwai, dawowar Dani Olmo da Lewandowski. Dani Olmo da Lewandowski suna ci gaba da murmurewa a Barcelona. Dani Olmo a jiya an gan shi ya dawo ɗaukar atisaye da tawaga, yayin da Lewandowski ke ci gaba da aikin murmurewa daga raunin, inda bai shiga atisaye da tawaga ba. A labari na takwas, labarin ɓoye dai a yanzu ya bayyana akan tafiyar Inago Martinez. Inago Martinez ya ɓoye batun tashinsa daga Barcelona zuwa Al Nassr har zuwa ƙarshen shirye-shiryen soma kakar wasa ta bana da Barcelona ta yi Asiya. A cikin jirgi ne ya sanar da Dani Olmo da Hansi Flick, kuma kocin ya fahimta, bai matsa masa akan dole ya tsaya a Barcelona ba. Ko da ya dawo Barcelona, ya gana da Deco na mintuna ƙasa da 10, inda aka sake shi kyauta, shi kuma daga nashi ɓangaren ya bar wani sashi na kuɗin da yake bin Barcelona a kyauta. Abokan wasansa sun ce gaskiya ta yin ya yawa, kuma ya san lokacin barin kulob ɗin yayi kafin ƙarfinsa da aka san shi a Barcelona ya ragu, kamar yadda Diario Arabic suka rawaito. A labari na tara, jaridar Score 90 sun sake sunayen 'yan wasa guda biyar waɗanda suke tunanin za su iya lashe kyautar Ballon d'Or, inda a ciki ba a ga sunayen wasu muhimman 'yan wasa ba, amma kuma sun ce Dembele shi suke tunanin zai zo na ɗaya, wato ya lashe Ballon d'Or, yayin da suka sa Lamine Yamal a matsayi na biyu, sai kuma Mbappe a matsayi na uku, yayin da Pedri suka kai shi mataki na huɗu, sai kuma Muhammad Salah a mataki na biyar. Shin wannan zaɓin nasu yayi? Wannan da ma sauran labarai, ko bayyana mana ra'ayi. Wani labari ne ya ji hankalinku, 'yan amana?
Na gode. A huta lafiya.